Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! Amina, wannan wani irin baƙin rashin imani ne? Yarinya tana ƙaraji ba ta da lafiya, amma ba za ki iya ba ta agajin gaggawa ba?
Ni fa wayata ma na fito nema.
Wayar ki ke nema? Ha! Sannu, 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 sannu. Sannu, sannu. Me ke damun ki?
Cikina da kaina da bayana.
Cikinki da kanki? Me kika ci? Me yarinyar nan ta ci ne?
Ina wani irin kazanta ne da
Yarinyar da bata san hawa ba, bata san sauka ba, lalle baki da imani.
Kaga, kakka kara danganta halayya na da irin naka. Da kana da imani da baka bar yar taka tana kwance ba lafiya ba tare da ka sani ba.
Maganar rashin imani kike yi tsakanin ni da ke? Da ba ni da imani za ki zauna ki ware kafa ki bararraje kina abin da kika ga dama a cikin gidan nan? Da kuma kin yi kyan gani kamar haka? Amma ai duk ba kya gani saboda baƙin rashin kyan halinki.
Ai wallahi tallahi kai kanka ka san nafi ƙarfin gori. Ko a talauci ka ɗauko ni. Kuma idan maganan arziki ne sai dai ka ba da labarin ubana.
Ok. To labarin rashin mutunci fa. Ki sani ba na tanka miki akan duk irin abubuwan da kike min a cikin gidan nan. Yau ɗin ma da kika gani na yi magana akan baiwar Allah na ƴar ƙanƙanuwar yarinyar nan za ta mutu, kin kasa ɗaukar mataki a kanta. Shi yasa ne magana. Amma ki kula ku kuma hankalta, zan ɗau mummunan hukunci a kanki nan gaba.
Hukunci ya wuce wanda ka fara gani a gidan nan? Kuma bari in gaya maka, baka ga komai ba har yanzu. Dalilin zamana a gidan nan ma ina jiran na ga makomarka.
Kai!
Mu je zuwa. Kuma wallahi zan shiga ɗaki na je na kwanta idan yarinyar nan ta mutu ka kuskura ka taɓan ƙofa, wallahi sai na ji dalili. Ka dai ji na rantse ko?
Sannu, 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 sannu. Yauwa.
Za ka iya shigowa.
Wannan sai ƙara babba na tsoro yake wallahi.
Mai gida mu je.
Mu ba mu san me ke damunta ba. Kuma na kira wayar ta a kashe.
Ya fita yanzu amma mu je ofis ɗinsu bai buɗe ba.
Fito min da harshen ki mu gani. Mahmud, a bincike da na yi game da issue na wannan yarinyar, akwai al'amura masu rikitarwa.
Wai Bello, ka manta ni ne? Ko kana shakku akan maganganuna ne? Na ce da kai a binciko min me ke damun yarinyar nan. Duk abin da ake so na maganar kuɗi zan yi amfani da shi in kashe domin a sama mata lafiya.
Mahmud, a issue na lafiya ba ko da yaushe kuɗi suke tasiri ba. Ina so in gaya ma a gano bakin zaren ciwon shine rabin magani. Wannan yarinyar ina tunani a cikin gwaje-gwaje zan mata gwaji na ciki. Tabbas dole in mata shi.
Ba likita, wannan wace irin magana ce likita? Yaya za ka danganta wannan yarinya irin tsitsiya da ciki? Haba dan Allah.
Ina so ka riƙe wannan kwalba. Shiga ban ɗaki gashi nan ka ɗauko min fitsarin yarinyar nan ka bani shi. Riƙe.
Mahmud, ba lafiya ba, ka tashi mana. Mahmud, me ya samu Suwaiba?
Babu abin da ya same ta. Kuma me ruwanki ma da ita?
Na ga abin da ba za ka so na gani ba, kuma ya shafe ni. Mahmud, Suwaiba ciki ne da ita, ya aka ka gane?
Wannan zancen banza ne, ƙarya ne kuma almara ce.
Me wannan? Menene wannan, Mahmud? Karɓa mana ka gani da kyau, me wannan?
A ina kika samu wannan takardar? Ƙaddara ce takan zo wa mutum a duk yadda ta ga damar zuwa ko bai shirya ba. Ko ma me yayi ruwanki? Tunda baki sa baki ba kin ce babu ruwanki, ki ban maganan nan mana.
Wallahi baka isa ba. Ba zan ɗaga kafata daga nan wajen ba sai ka gaya min ta ya aka yi Suwaiba ta samu ciki.
Ni kuma ba zan gaya miki ba domin baki da hurumin da zaki ce dole sai kin sani. Ni dai kan ba zan gaya miki ba.
To zan fice maka daga gidan nan don wallahi ba zan zauna da wannan bala'in ba, kuma sai ka biyo ni da takardata.
Amina, kada ki bari ki ɗauki wannan al'amarin a wata dama da kika daɗe kina so ki same ta. Ke kin fi kowa sanin cewar wannan al'amarin bai shafe ki ba.
To ya za ka ce bai shafe ni ba? Maganan ciki fa ake a nan, ko a ruwa ta sha? Eh? Mahmud, waye cikin Suwaiba? Tambayan ka nake. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mahmud, wai ya ka dage sai ka zubar min da mutunci? Bayan na yi duk abin da zan yi ka sake ni kaki. Kuma dole sai na zauna a gidanka ka zubar min da mutunci, Mahmud? Sai yanzu na gane ka. Na tabbata akwai wani shiri da ka ɓoye, sai ka tozarta ni rana tsaka za ka rabu da ni.
Amina, kin sani ba ni da niyyar rabuwa da ke. Ke ce kike neman hanyar da za ki rabu da ni.
Mahmud, bakka da gaskiya wallahi.
Amina, Amina, Amina. Ta har yanzu fa ni ina nan akan bakana. Kuma idan muka duba fa ina ganin ita ce mafita kawai a zubar da cikin yarinyar nan. Idan aka zubar da cikin wannan yarinyar zai zama mana murfi wanda zai toshe mana duk wata kafa da asirin ma ko kuma asirin mu zai iya tonuwa.
What? Mahmud, me yasa kake irin wannan magana? Na daɗe ina gaya ma cewa ka cire wannan magana zubar da ciki daga ranka. Haba Mahmud, kana magana wani lokacin kamar ƙaramin yaro. Ba ta hanyar da za a ba iya zubar da ciki daga jikin ƙaramar yarinya irin wannan. Yarinya ƙarama kamar wannan ka zubar mata da ciki za ta iya rasuwa, za ta iya rasa ranta. To ka ƙaddara ma mun sha a duniya, za mu da Ubangiji. Ka daina irin wannan maganar. Gaskiya ba hankali a cikin wannan maganar da kake. Ba zai yiwu ba. Ka manta da wannan maganar, ka ɗauki wata kawai.
Hai!
Mu dai mu dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji zai kawo mana ɗauki da izinin Ubangiji. Hai! Hai!
Layin marigayi Alhaji Sani Alkali.
Wane gida kenan?
Abba, ban san gidan ba.
To amma haka kurun ba gaira babu dalili ba wata halaka. Ku ɗauko yarinya ku kawo ta cikin gida ku zauna da ita har ta yi watanni tana tare da ke ba halakar komai tsakaninku. Kuma ni baki iya kika gaya min ba saboda tsabar rashin hankali.
Abba, ban da masaniya ya ɗauko ta. Kawai wayan gari ne na ganta a cikin gidan.
A lokacin bai mun magana, kuma ban da 'yancin faɗin ra'ayina a gidan kamar ba matarsa ba.
Ina Mahmud yake yanzu?
Abba ya fita. Fitan da ya ne tsoro ya kama ni shine na taho gida.
Kin tabbata da abubuwan da yake gaya min gaskiya ne?
Wallahi gaskiya nake gaya maka, kuma da kyakkyawar zuciya na je na karɓi yarinyar nan. Kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya reni ya mace sannan kuma ya ilmantar da ita, to tamkar ya ilmantar da al'umma ne. Wannan ladan da ke kwaɗayi, sannan kuma in raba yarinyar nan daga cikin halin ƙaƙanikayi da wahala da take ciki.
Sannu baki ciwo ba ko?
Ni na ga kaman an
Da alama kuma ba ta ciwo ba, ka gani?
Subhanallah, sannu, sannu, sannu. Baki ji ciwo ba?
A bata ji ciwo ba wallahi.
Ba inda yake miki ciwo? Kai, lamarin yarinyar nan ya ban tsoro fa. Yarinya ta fito a birkice yadda ka san an biyo ta.
Ni ma na ganta kaman an koro ta.
Ashe duk kun gani.
Allah wallahi.
Allah sarki. Ba gidan ciwo ba ko? Da Allah ko wanda ya san gidansu ne?
Eh, na sani.
Ina ne?
Ɗan nan baya ce.
Nan baya?
Da Allah to mu je ka raka ni gidan nasu. Dan tashi kin ji? A ku tsaya, ku tsaya tukuna. Dan tashi mu ga.
Za ki tafiya ko? Za ki tafiya?
Tsaya, taka, taka a hankali.
Za ki tafiya?
Dan sauka ƙasa, taka mu gani.
A riƙe roban, riƙe roban.
Taka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Barka da Na gajiya.
Malam. A'a. So ba lafiya? Ke da kika shirya tsaf zaki tafi makaranta kafin na fita? Ya kuma na ganki a nan?
Anti Abi na ta cire kayan jan ɗebo mata ruwa.
Ruwa?
To, ban Allah haka na fito ina cikin mota. Wallahi kwatsam sai na ga yarinyar nan ta taho. Ta dirfafo motar nan. Ina hon, ina hon, amma ina bata ji ba. Wannan yarinya yadda ka san ta zaɓi mutuwa da rayuwar da take ciki. Wallahi haka dai mota ta tattaɓa ta, Allah ya so bata ji ciwo ba, sai na ce tabbas ni a nuna min gidansu. Muka zo sai aka ce da mu mu jira kai za ka dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya Yabi za ta shiga aljanna kuwa? Anya Yabi za ta shiga aljanna kuwa?
A'a. Ta me ɗakin ka ce?
Ni ɗaki na ce. Wallahi nake gaya maka masifar Yabi shi ya koro yarinyar na har ta je ta gama da wannan ardar. Na gode.
A ba Dan Allah albarka.
Na gode.
Dan Allah a duk ci gaba da kula da ita. Dan Allah suwai ba. Dan Allah kin ji?
Allah ya albarka.
Komai.
Na gode amma dai bata ji ciwo ba ko?
A bata ciwo ba. Eh, bata ciwo ba. Dan Allah a kula da ita. Dan Allah malam.
Na gode fa.
A kula da A kula da ita dan Allah.
Na gode. Allah ya albarka.
A kula da ita.
Na gode.
Munafuka, sai kin ci ubanki a gidan nan. Wallahi yau sai na ci ubanki a gidan nan. Ban da rashin mutunci aiken ta fa na yi ki dawo ki ce min kin gaji kuma ki faso min bokitin tsaba bakin ciki.
Haba Yabi, haba Yabi. Ki ji tsoron Allah. Yanzu ana ta zuwa makaranta kika yi. A gaba na fa yarinyar nan ta ɗebo ruwan da za mu yi amfani da shi yau. Kuma kafin na fita ta riga ta shirya ta kimtsa. Amma hana ta zuwa makaranta kika yi. Yabi, ki ji tsoron Allah. Kina so ki gama da duniya lafiya.
Wallahi zan gama da duniya lafiya. Ni kwa zan gama da duniya lafiya, ban ji bakin ka ba. Zaka mun bakin ka mai kama da mai kambun baka. To ta Allah ba taka ba. Haka kurin to ka kwana da sanin cewa yau kwanan ka uku baka ba mu kuɗin abinci ba a gidan nan. Ni nake yin yanda ne na dafa abinci, ka zo ka bararraje ka ci abinci. Sannan ka ce mu wani ba zan gama da duniya lafiya ba. To wallahi ka kwana da sanin cewa da.
Lafiyar Suwaiba. Daga ƙarshe kawai sai na yanke shawarar cewar in je in tinkare shi domin ya bani Suwaiba ta dawo. A daren na koma gidansu Suwaiba, na ɗauko ta, na biya na siyo mata kayan da take buƙata, muka zarce gida.
Ke kuma fa daga ina?
Anti, ina kwana.
Daga ina nace kina ce mun ina kwana?
Yau. Amina, wannan yarinyar sunanta Suwaiba. Jiya muka zo da ita gidan nan da daddare. Za ta zauna tare da mu a cikin gidan nan har zuwa wani ɗan lokaci. Na ɗauko ta ne daga layin Alhaji Sani Alƙali. Sannan kuma ina ta son ne miki bayani akan ta jiya da daddare amma baki saurara.
Dan Allah dakata da waɗannan labaran naka. Na ga dai nan gidanka ne. Kuma ai ba a kaina za ta zauna ba ko? Ina so ka sani, ka kwana da sanin cewa babu wani sakan ko mintuna da za ta yi a ƙarƙashin kulawata.
A safiyar na hango cewar rayuwar Suwaiba aji aji ce. Ta fita daga ajin matar uba ta shigo wani ajin da a gaba zai faɗi sunansa da kansa. Domin Amina tun da aka yi aurenmu ba ta so na bare abin da ya shafe ni. Ni kuma ba ni da niyyar ƙara aure da wuri, ba kuma zan sake ta ba domin ina gudun abin da zai shafi tsohuwar alaƙar iyayenmu. Shi yasa take yi min abin da ta ga dama. Na kasance angon da amaryar ta ƙaurace masa domin ta san ba zai kai ƙararta ba. A haka muke tsawon watanni ina sa rai za ta gyara halinta. Na tabbata tausayin Suwaiba ya sa na manta halin matata, na kawo ta, ashe kishiya na kai mata. Me kake tsammani idan kishiya ta tabbatarwa da kanta cewar kishiyarta tana ɗauke da cikin shege? Wannan shine yadda Amina ta ɗauki wannan al'amarin. Shine kuma makamin da ta ɗauka na rabuwa da ni. Ina ma a ce zan farka daga wannan mafarkin da nake yi. Wai wannan wace irin jarabawa ce mai cike da baƙin ciki.
Tabbas mun shiga baƙin ciki. Wai shin wani mara imani ne zai wa yarinya ƙarama haka ciki?
Bello, shi ne abin da muke so mu sani, amma wannan abin tabbas ba a gidana ya faru ba.
Of course, yes. Ka san wani abu? Tabbas yarinyar nan fyaɗe aka yi mata tun kafin ka ɗauko ta.
Wato dole mu bincika har gurin mahaifinta. Tabbas wani ya mata fyaɗe kafin ka ɗauko ta.
Babu yadda za a yi na bari mahaifin yarinyar nan Malam Abba ya samu wannan labarin.
Kada ka yi tunanin haka, Amina fa ta sani. Kuma tabbas tun da Amina ta sani dole shi ma ya sani. Kuma komin daren daɗewa dole zai buƙaci 'yarsa.
Kai, haba, ina? Ko a kani ban taɓa kawowa ba. Ki cuci kanki akan me? Ni wallahi ban taɓa tunanin ba kya son Mahmud ba. Na ɗauka tun da aka riga aka yi wannan magana ta shiga ranki. Amma ki zo ki ɓoye abu a zuciyarki, ba za ki fito ki gaya mun ba. Ni ba irin wannan ra'ayin gare ni ba. Ke kin san ba zan maki auren dole ba. Kika zo kika cuci kanki da kanki.
Abba, na yi zaton zan saba ne na so shi a gaba. Domin ina ganin ban yi halacci ba idan na nuna maka ba na son shi, saboda irin ɗawainiyar da kai da ni har na girma. Yanzu ma halayensa ne suka bayyana ƙiyayyen da nake masa. Ba don haka ba wallahi Abba da ba za ka san ma me ke faruwa tsakanina da shi ba. Zan zauna da shi ko don saboda biyayyen da nake maka.
Amina, da ana ganin abin da ke cikin zuciyar mutum, tabbas da na zaɓa maki nagartaccen mutum da zaki aura. To, Muhammadu ya zama mara gaskiya kuma zai ɗanɗana kuɗarsa sakamako sanadiyar kashe aurenki da ya yi. Gashi ni kuma ba na so in ganki a matsayin bazawara.
Ai in mace ba ta son namiji ko ba ta tsoron zama bazawara. Don haka wallahi sai Mahmud ya da na sanin aure na.
Kin san Allah? Ni fa ban zaci fara haka kika tsani bawan Allah nan ba.
Ai ba za ki taɓa tunanin haka ba dama. Ai ni ban tashi sanin makiri ba ne ba ma shi har sai da ya kawo wannan shegen yarinyar mai kini bibin tsiya take ta neman toshe duk wani kofofin da nake son barin gidan can. Akwai ranar da kina fita daga gidan sai ga Mahmud ya shigo. Kullun zatansa zan yi girki saboda yana ajiye min kuɗin cefane. Wannan ranar ma ya ajiye min kamar yadda ya saba, amma bata sake zani ba. Dining table ɗina fayau, kullun tukwane na a wanke.
Kin ci abinci?
Na ci.
Anta Amina ce ta dafa ta baki?
A'a.
To shikenan, bari an hau sama. Idan na yi sallah sai in fito, sai mu je ki raka ni siyo nama. Za ki ci nama? Mai kwaɗayi. Yawwa.
Abba, sannu da zuwa.
Suwaiba. To, abinci? Indomi mai zafi haka? Kai. Bismillah. Mai daɗi kuwa. Antinki ce ta dafa ko?
A'a, ni ce.
A'a. To dama kina dafa abinci ne?
Eh mana, anti Yabi tana sa ni in dafa a gidanmu.
Anti Yabi?
Eh.
To ai dan mugunta take sa kiki dafa. Gashi nan yanzu muguntar ta zo ta yi rana. Gashi nan hakin iya girki. Alhamdulillah. To. Wallahi. To da me da me da me kike iya dafa?
Abba, ni ka ci ko ka kwana.
A ga yarinyar nan ko? Suwaiba kin iya girki. A'a lallai. To kai, amma masha Allah. Wato to wai yanzu.
Kin ga yarinya da tsufa? Ashe ki ce mai gadi kika zama.
Kamar yaya?
Ayo, mai gadi mana. Kin ga ba kya magana da mai gida. Ba kya abinci. Ɗakin ki daban nashi daban. Kin ga ko cikin bidola ya ɗauki ɗaya. Ko mai gadi ko kuma 'yar zaman kashe wando. Au.
Sorry, yar zaman kashe zani ake cewa ko?
Kin ga zan miki rashin mutunci, ki bar ni da abin da yake damina.
To ci ma zaune. Au.
Tashi, tashi.
Ya haƙuri kawas, ya haƙuri.
Na ga alaman ke ba kawar da za ta yana kuka ba ce. Tashi mu je raka ki.
Kin ga ke haƙuri, I'm sorry. Kin san indai akan ki ne sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma wallahi yanzu haka ma na zo miki da wani abu kuma insha Allah za a samu mafita.
Wani buƙata? Bayan abazawara zan fito kuma. Ni kin ga fa, ni fa daga ranar da aka haɗa ni da shi, wallahi na ji kwata-kwata ba na son shi, na ji kawai ni bai fa kwanta mana ba. Haka kurin aka haɗa ni da mutum, mutum ya kai wajen shekara 40 da wani abu. Wai aka kama aka haɗa ni da shi, babu wata kwakwarar fahimta tsakanina da shi, ba soyayya ba komai, mutum boko ya riga ya cinye mishi tunaninsa. Aka haɗa ni da shi. Ke bari in gaya miki, ni fa yaro na so mai kasa da shekara 30.
Suna gudun kada su haɗa ki da wanda ba za ki ji daɗi ba. Su kawai so suke su riƙe su haɗa ki da wanda zai riƙe ki amana. Babu ruwansu da maganar soyayya. Amma fa kuma ke ma da laifinki. Na tabbata da kin nuna musu ba kya so, na tabbata ba za su aura miki shi tun farko ba.
Ai kuma idan na nuna Abba zai haƙura, amma fa daga ranar na riga na kulle duk wani kofofin alheri da ke tsakanina da shi.
Ban gane ba.
Zai daina min komai na buƙatu. Kin ga daga ranar da na ce mishi fa na yarda ya samu naira miliyan 1.5 a account ɗina. Ke ya dama ce mun yayi bayan an yi aure zai mun ciko. Cikon ma yanzu nake jira, sai kuma wannan daman ta samu.
Wai yanzu kina nufin da gaskiya yarinyar nan ciki ne da ita?
Baki yadda ba kenan. Gashi.
Kuma kin faɗa an yadda?
Ras kuwa zan mishi ƙarya ne? Allah ne ya dubi halin da nake ciki ya bullo min da wannan hanyar yadda zan yi rabu da shi cikin sauƙi ba tare da babana ya bacin rai ba.
Za a ga laifinka idan aka ji.
Menene dalilin da yasa za a ga laifina?
Idan ka duba yanayin kes ɗin da yadda girmansa yake a gurin mutane.
Haka ne, amma Amina ce kaɗai take ganin girmansa. Saboda shi ma ta riƙe shi a matsayin hujja na rabuwa da ni.
Kafin ya baza gari kenan.
Kai.
Hello. Ok, ga nan zuwa.
Ina za ka kuma?
Asibiti ne suka kira.
To.
Suna neman baban yarinya wai ta faɗa.
Hai. Salamu alaikum. To, to, to. To, ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa. Mahaifin Amina ne tare da mahaifina. Wai in zo suna son ganina.
Mahmud, ina son in tambaye ka saboda Allah, kuma ni kar ka yi min ƙarya, kuma kar ka faɗa min abin da ba haka ba. Bayan rashin adalci da rashin hankali da kuma rashin tsari da ya kasance tsakaninka da matarka, baya haka mun samu labarin wani kuma mai ban al'ajabi. Mahmud, yarinyar da ka ɗauko ka kawo ta cikin gidanka tana da ciki, yaya aka yi haka?
Baba dama
Ba kai tambaya ba. Da kai nake magana.
Baba, dama yarinyar ba ta da lafiya ne, kuma rashin lafiyar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. To shine da ƙarshe sai na ɗauke ta na kai ta asibitin Bello.
Dakata, ba na son ƙara jin muryarka, dama na ja kunnenka kakkai min ƙarya, kuma yanzu kana min take-take zaki min ƙaryar. Kai Bello, me ka sani game da rashin lafiyar wani yariyar?
Baba, bayan dogon bincike da aka yi, an gano yarinyar tana da ciki. Tana da ciki wata 3. Amma ina ganin wannan baba ai ba zai shi.
Dakata.
Iya abin da na tambaye ka kenan, kai ma kakka yi min ƙarya. Ga rizal ɗin, ku kuka bincika da tana da ciki yarinyar nan. Wannan wani irin masifa ne? Wannan wani irin masifa ne kuke son ku samu a cikin wannan masifa?
Ka bar duk waɗannan al'amura a hannuna. ‘Ya'ya ‘ya'yana ne su duka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Don Allah a yi min afuwa. Wato ina jin nauyin kada in faɗi wannan lamarin da a yi masa wata fassara ta daban. Shi yasa na yi shiru. Amma yanzu zan faɗi abin da ke tsakanina da matata Amina. Allah kuma yana gani, yana mana shaida.
Abba, wallahi Mahmud ya iya tsara zance. Na tabbata dama idan ya yi magana zan rasa muryar da za a ji kuka na. Abba, idan Mahmud yana da gaskiya ai ba zai ɓoye yarinyar nan tana da ciki ba. Abba, kai min afuwa, ni dai ka cire ni daga wannan maganar, ka sallame ni. Kada na ci gaba da jin wannan muryar da za ta gigita ni ya sa ni tsani maza.
Abin al'ajabi, Allah ke da magani. Allah shi ne ke da
Yanzu kaga ka jagula komai Mahmud. Ya aka yi abubuwa duk suka sukurkuce a hannunka haka? Ni dai ban yi tsammanin haka ba daga gare ka.
Allah yana gani ban yi wa Amina komai ba. Hasali ma Amina ita ce take yin duk wasu abubuwa da ta san cewa za ta zalunce ni. Sannan kuma sai da lamarin wannan yarinyar ya zo, ta riƙe shi take amfani da shi har ya sa ta yi yaji.
Bello, abokinka ya ci amana.
Baba, ni alfarmar da nake nema masa, a yi duba lamarin nan, a yi masa sasanci. Kowannensu ya faɗa a ji abu ba a san magana da ya faɗa ga wane ne yake da gaskiya a cikin wannan abu. Ni na san halin da yake ciki.
Bello, ai ni na gama maganar nan, ba ni ba wannan yaron. Ba ni ba shi, yadda ka san an yi alwala an wanke ruwa na watsar da shi, kai ya ƙara shiga shirgi na. Kai ya ƙara shiga shirgi na ba. Kai ya ƙara shiga shirgi.
Abin al'ajabi, abin al'ajabi.
Haba, haba Mahmud. Wai ya kake so na yi, so kake ne ƙarya ne? A kai fa da kanka ka tabbatar mun cewa Amina duk ta san abin da ake ciki. Kuma Amina tana can.
Amma da aka tambaye ka, ai ana nufin an baka wuka ne, an baka nama, sai abin da ka ga damar cewa, kuma duk abin da zaka ce dole a zauna a kansa, sai dai Amina ta jayayya, amma babu yadda za ta yi da kai. Amma me amfanin iliminmu ne da ƙwarewarmu da zaka zo nan gurin yanzu har gidan nan ka tona min asiri ka wulaƙanta ni?
Ba magana ilimi ba ce, idan kana magana ilimi, ilimi ana amfani da shi ne ma'auni wanda mai ilimi ba zai, mara ilimi ba zai iya hango shi ba. Kai mai ilimi ka warware matsala ba tare da an samu matsala ba cikin nutsuwa, shine ilimi.
To yanzu kana gaya min ta yaya za a iya warware wannan matsalar cikin nutsuwa?
Mahmud, wai me isa kullum sai in ga kana wani relaxing, kai kana tattoshe kofofi da za a san matsalar da yarinyar nan take ciki? Wai me yake damun ka ne? Ka san me kake yi kuwa?
Ok, kana nufin yanzu sai in fito in tona kaina asiri ba ga abin da ya faru. Bacin muna da yarjejeniya da kai ga yadda za mu yi, sai mu zo rana ɗaya kuma mu canza saboda kawai san kanmu.
Mahmud, ka san me ya dace? Ya dace ka fara duba matsala irin ta wannan yarinyar, ba ka dinga kare kanka ba. You are too sentimental. Ya dace ka sani cewa wannan yarinyar matsalar ta ita ce farko, ba ra'ayin abin da kake to, kuma ka daina wani ɓoye-ɓoye, duk duniya ta riga ta sani.
Naji, ka zo mu tafi.
Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani dangi.
Ko barka.
Abin al'ajabi ba zai gushe ba a duniya.
Alhaji, kana ganin yadda Allah ya ikonsa. Duk abin da Allah ya tsaga wa bawa, babu tsimi babu dabara. Duk yanda ka tsince samarin Amina, ka samo mata Mahmud, gashi na auren nan ba a je ko ina ba, ya lalace.
Wato wannan abun ne shi yake tayar min da hankali kuma yana hana ni bacci. Ba na sake yin bacci.
Babban matsalar babba guda ɗaya ce. Ban taɓa tsammanin a cikin zuri'an Alhaji Bala za a samu wanda zai yi wannan shigantakar ba. Sai aka samu gashi. Kuma ni babban abin da ke ƙara ɗaga min hankali shine da ba ni da dangantaka da yaron nan. To wannan al'amari na san irin kallon da zan masa kuma na san ɗaukar da zan yi masa.
To ni ina ruwana da wani rashin gaskiyarsa ko ƙaryarsa. Ni ba abin da ya shafe ni Alhaji da ƙaryarsa. Me ya dame ta da ƙaryarsa? Ta je ta yi zaman aure a gidan mijinta shine. Da zamanta a gida a matsayin bazawara, wallahi Alhaji gwara ta koma ɗakin mijinta.
A'a. Wai me kike nufi?
Ina nufin Amina ta koma gidan mijinta mana. Domin zamanta a ɗakinta ya fiye min komai. Ai kowace mace Alhaji zaman haƙuri take a gidanta. Dukkanmu nan zaman haƙuri muke a gidan miji. Ke ma haka ya kamata ki koma ki je ki zauna a gidan mijinki ki yi haƙuri. In ba haka ba Alhaji, da kai da ita gaba ɗaya za ku dawo ku yi da na sani.
Wannan makaricin yaron? A gaban ubansa ya zanna ya kankantara mana ƙarya. Ba kunya babu tsoron Allah. Shi ne kike so in riƙa ɗauka ina ganin sa a matsayin surukina?
Umma ke kika haife ni kuma a gabanki na girma. Babu halayyata da baki sani ba. Idan akwai wani laifin da na taɓa miki wanda ya cancanci azabar gidan Mahmud, sai na koma a matsayin sakamako na.
Dakata. Yi shiru. Ke ba ki da wani laifi cikin wannan al'amari. Ba abin da ya shafe ki cikin wannan magana. Kawai abin da mahaifiyarki take jin tsoro abu ɗaya ne. Kin yi aure kwanan nan, a ce aurenki ya mutu kin dawo gida kin zauna a kalle mu a yi mata dariya. Shikenan, banda wannan karki ce wani magana ne. Yawa.
To yanzu ina Suwaibar take?
Tana asibitin Bello.
To me yasa na kira ka baka ɗaukan wayata?
Wallahi Umma, hankali na ne a tashi. Sannan kuma ni ba zan iya ɗaukan wayarki sannan kuma in gaskata miki maganar da kika ji ba a kaina. Ba zan iya ba Umma.
To ya aka yi hakan ta faru? Ina Aminan kuma?
Amina tana gidansu.
Me yasa to baka taɓa gaya min abin da yake faruwa ba? Mahmud, wannan matsalar kai ka jawo ta don zurfin cikinka yayi yawa. To ya za a yi ma ka zauna da amarya duk tsawon wannan lokaci ba kwa magana, ba ka mata magana, ba ta yi maka magana? Amma ba wanda ya sani.
Wato Umma, wallahi ba na son abin da zai haɗa tsakanin baba da mahaifinta. Kuma ni na san idan na gaya miki to tabbas baba zai sani. To shi yasa ni dai kawai nake ta haƙuri, na san zuwa wani ɗan lokaci wataƙila za ta gyara.
To, ba mamaki wannan matsala ta samo asali ne akan haɗin da aka yi muku. Kai ba son ta kake ba, ita ma ba son ka take yi ba. Kuma wannan zamanin baya ɗaukan abin da zamanin da ya ɗauka. Balle a ce irin haka ta faru.
Umma, dan Allah ni duk na san babu wanda zai iya warware min matsalar nan sai ke. Dan Allah ki sama min mafita.
To ai matsalar taka guda biyu ce, wacce za a warware a ciki?
Umma, wallahi ni so nake Amina ta dawo gidana. Abin da ya shafe ni tsakanina ne da ita Suwaiba. Ba na son wannan maganar ta shafi matsalar aurenmu. Ni ban san ma dalilin da yasa ake haɗa wannan abun ba da matsalar aurena da ita.
Saboda kai maƙaryaci ne. Ɗanki maƙaryaci ne saboda ya ɓoye babban al'amari da ke faruwa a tsakaninsa da abin da ya rufe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba Alhaji. Yaya za ka zo kana muzanta ɗanka a irin wannan magana hakan nan da bakinka?
Saboda ɗana ne sai in ɓoye ƙaryar da abokinsa ya tona shi? Don ɗana ne sai in ƙi faɗar abin da na gani ko ni ci? Me yasa mu ya ɓoye muna a matsayinsa mu iyayensa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa ya gudo wajenki yake neman mafaka? Shi yasa kowanne mutum ya kalli wannan zai fassara irin yadda ya ji ya gani. Kuma wannan shi ne iyayen Amina suke son su sani, kuma shi zai jawo miki Baƙin jini wajen dangi. To, ki ci gaba da bashi mafaka, saboda ke ɗanki ne za ki rufe abin da ba rashin gaskiya.
Amina, ba za fa ki samu mafaka a gurina ba, har sai an kirawo shi an haɗa ku, a tabbatar da mai laifi kuma a yi muku sulhu. A nan ne za a samu kowane ɓangare a fahimci juna. Shi kuma ya je in ya so ya kula da maganar yarinyar nan.
Kai, kai, ni ban taɓa ganin mutuniyar da ke saka ‘yarta cikin masifa irin ki ba wallahi. Wai akan menene ne ki dinga saka ‘yarki a cikin halaka da masifa? Eh?
Umma, kina da duk wani dalilin da zaki mai da ni gidan Mahmud. Shi ma kuma yana da dalilin da yake kusanta ta a matsayin matarsa. Wa yake da tabbacin cewa cikin da ke tare da yarinyar nan ba nashi ba ne?
Amina, kina so ki ce min kina zargin shi da shi ya ɓata yarinyar nan? Cikin da yake jikinta nasa ne, Amina?
Wallahi Umma, ko kafara ba zan yi ba. Idan an tabbatar min da cikin da ke tare da yarinyar nan ba nashi ba ne, wallahi zan koma gidan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata, tsaya, bar kuka. Kukan ya isa haka. Na yarda da matakin da kika ɗauka, kuma na amince zan tsaya tsayin daka sai na ƙwato maki haƙƙinki. Ba zan bari a cuce ki ba. Akan me?
Al'ajabi, abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye abin al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga 'yar ɗiya, duba 'yar yarinya. Gadare yarinya ce amma abin a tambaya. Iye, tana da labari oh kumbini, ni na ji labarin da an bani. Abin ya sani tunani har nai nuni, abin al'ajabi har ya ɗauke ni. Ga dai in yarinya bata kai ta zo ba, shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba. Iya gani na ba ta isa yin aure ba, abin al'ajabi. Ciki ne gare ta har ma ya girma, abin al'ajabi. Waye mata cikin gane sai nema, abin al'ajabi bai kare ba a
Shikenan an sallame ku. Wato dama laulayi ne kawai kamar yadda aka saba in ciki ya fara girma. So na rubuta magunguna na ba wa nurse za ta ba ku.
Yanzu doctor dai kana nufin dai barin asibitin nan za mu yi kenan?
Ko akwai matsala ne?
A'a, babu wata matsala. Kawai dai ka san gidan babu kowa ne kuma babu wadda za ta kula yadda za a yi a raba yarinyar nan da wannan alaƙaƙan ne a zubar da wannan cikin.
Me yasa har yanzu kake maimaita wannan magana? Na gaya ma cewa zubar da cikin nan yana da haɗari fa. Wannan yarinyar da kake gani gwanda a barta ta haihu a ringa ganin ta a raye. Da ka je ka zubar wa da yarinya ƙarama ciki irin wannan a zo a rasa ta gabaki ɗaya. Ka bar wannan magana da Allah.
Amma ta gane halin da take ciki kuwa?
A'a, ba ta gane ba. Ai ban bari ta sani ba.
To likita, ɗan gaya min 'yan abubuwan da zan dinga tsammani sababbi daga wurinta wanda ban san da su ba.
As usual kamar kowace mai ciki dai za ka ga wata cikin ya zo mata ba ta son wannan, wancan ba ta son da dai fitintunu dai kala-kala haka na ciki. To amma Mahmud, why not ba za ka ɗauki yarinyar nan ka mai da ita gun mahaifiyarka ba?
Eh, ni ma haka nake tunanin in ba da ita gurin Hajiya don na san babu matsala. Likita, don Allah don Annabi ina roƙonka.
Kada ka bari zancen nan ya fita har mahaifin yarinyar nan ya samu labari.
Ko kusa, ka relax, ba wata ƙofa daga asibitin nan da za a fitar da sirrin mara lafiya ko wani majinyaci. Sirri na mara lafiya ko wani majinyaci ba a yi nan.
Sauki so baya jikin naki. Sannu. Sannu ke maganin ta ne? To, ba damuwa, bara ma in kira Hajiya ko? Assalamu alaikum. Hajiya, ina wuni? Ina gajiya? A lafiya kalau wallahi. Alhamdulillah, ta samu sauƙi. Dama Hajiya, wata alfarma nake nema. Na ce saboda yanayin jikin Suwaiba kuma da babu kowa a gida, da Allah in dawo da ita gurin ki mana saboda dan samu kulawa.
Ke, ki ji ni ko kada ki kuskura ki karɓi yarinyar nan. Ina faɗa miki ne.
Hello? Hello?
Abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani.